Ga masu ciki can da 'ya'ya da jinjiri. Su nake tausaya mawa. Mu tafi dai, na ce musu ba zan iya ba, ina tafe ina haki. Suka jajja man hannu. Daga nan suka ga ina yi ina faɗuwa, ina yi ina faɗuwa. Sai wasu suka ce, su biyun sai suka ce zan ɓata musu lokaci, da yake 'yan uwana duk sun wuce sun bar su. Zan ɓata musu lokaci, kawai su tafi su barni. Da suka tafi suka barni. Gurin dawowa ina yi ina faɗuwa, ina yi ina faɗuwa. Sai na shigo wani dauji. Da na shigo wani dauji sai na jiyo muryar mutane. Sai na ce wancan hanyar in Allah da zai sa a taimake ni. Sai na ga wasu gwarawa. Sai na ce ma gwarawan taimako nake nema, ina neman taimakon ɗauki. Suka ce ku ne aka tafi da ku? Sai na ce mu ne. Amma sauran sun yi gaba da su, ni ne dai Allah ya fito da ni na wuto.
Ina kwance a gida sai na ji mutane suna buga man gate, gob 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 gob. Ikon Allah, na ce to ga suna faɗa jin yan kidnapping da suka zo. Haka suka samu bindiga, sai na ji harbi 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 dai. Shikenan suka samu ƙofa suka harba ƙofan, ƙofan ya buɗe, sai suka shiga cikin gidan nawa.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma, yanzu waɗannan wanda suka fara magana mutum biyu ne. Akwai Alhaji Ado Idris Sabon Gero da ke ƙaramar hukumar Chikun da matar shi Hajiya Jamila, ita Allah ya sa ta kuɓuto. Abin da ya faru da su shine kawai sun waye gari a shekaran jiya aka shigo musu a gari, aka yi harbe-harbe, aka kwasa musu 'ya'ya kusan guda yara guda shida da mata manya guda takwas. To har ciki akwai wani bawan Allah wanda ma aka zo aka kashe shi ya rasa ran shi. To abin da ya faru bayan sun ɗauki 'ya'ya guda shida shine suka shiga da su daji suka sako su. To wannan abun ya yi ƙamari, musamman abin da ya shafi ƙaramar hukumar Chikun, abun ba masuƙa tsintsiya. To wadda abun ya faru da ita, wato Jamila Alhaji Ado, wadda ta gudo, ta mana bayani yadda abun ya faru da ita, yadda ta gudo.
Da farko da suka zo nan suka fasa gidanmu suka shiga. Sai suka fito da mu nan ƙofar gida suka ce mu tsutsuguna, sai muka tsuguna. Sai suka yi da mu kamar za su tafi, suka tafi da mu. Sai muka tsaya can wani shagon wani mai caji. Sai suka harbe shi. Da suka harbe shi, daga nan sai suka ce mu tashi mu tafi. Suka kaɗa mu da mu da yaranmu. Sai suka ce yaran ba za su iya tafiya ba, su wuce su koma su gida. Daga nan suka kaɗa mu. Muna tafiya suna jan mu kamar suna kaɗa mu kamar suna kaɗa shanu. Sai na ce musu ni ba zan iya ba, ina tafe ina haki. Mu tafi dai, na ce musu ba zan iya ba, ina tafe ina haki. Suka jajja man hannu. Daga nan suka ga ina yi ina faɗuwa, ina yi ina faɗuwa. Sai wasu suka ce, su biyun sai suka ce zan ɓata musu lokaci, da yake 'yan uwana duk sun wuce sun bar su. Zan ɓata musu lokaci, kawai su tafi su barni. Da suka tafi suka barni. Gurin dawowa ina yi ina faɗuwa, ina yi ina faɗuwa. Sai na shigo wani dauji. Da na shigo wani dauji sai na jiyo muryar mutane. Sai na ce wancan hanyar in Allah da zai sa a taimake ni. Sai na ga wasu gwarawa. Sai na ce ma gwarawan taimako nake nema, ina neman taimakon ɗauki. Suka ce ku ne aka tafi da ku? Sai na ce mu ne. Amma sauran sun yi gaba da su, ni ne dai Allah ya fito da ni na wuto. Daga nan sai Allah ya sa sai mijina sai ya ji. Sai suka dawo da mu. Ni yanzu taimakon da muke yi ga masu ciki can da 'ya'ya da jinjiri. Su nake tausaya mawa. Mu taimako muke nema.
To daga ita ne kuwa Alhaji Ado Idris shine wanda aka shiga gidan shi kuma aka ɗauki yaran shi da kuma mata a gidan shi kusan guda takwas, kusan mutum 10 wani abu. Ya muna bayani yadda abun ya faru da kuma shi yadda ya gudu ba a tafi da shi ba.
Wallahi abin da ya faru da ni, ina kwance a gida sai na ji mutane suna buga man gate, gob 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 gob. Ikon Allah, na ce to ga suna faɗa jin yan kidnapping da suka zo. Haka suka samu bindiga, sai na ji harbi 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 dai. Shikenan suka samu ƙofa suka harba ƙofan, ƙofan ya buɗe, sai suka shiga cikin gidan nawa. Su mutum wajen mutum biyar dai suka shiga cikin gidan nawa. Suka tattara iyali na gaba ɗayan su. Da suka tattara su gaba ɗayan su, da suka kai su bayan gari, sai suka samu 'yan yaran ƙananan, sai suka tashi sai suka dawo gida.
Kamar manyan guda nawa ne, ya ƙananan guda nawa ne?
Ƙananan za su kai su shida. Manyan kuma wanda su takwas ne.
Ƙananan guda nawa aka sako?
Ƙananan wanda aka sako, sun sako guda shidan suka sako su.
To lokacin da kai suka shigo, kana cikin gidan?
Ina cikin gidan. Allah bai ba su ikon ganina ba.
Sun yi harbi?
Sun yi harbi ya kai kashi uku. Tunda iyali na ma duk ba wanda ba su mamare su ba.
Ya kasance wurin marin, kana nan suka yi marin ko?
Ina cikin ɗaki na.
Ina jin marin da suke musu.
To me ya kawo marin misali?
A saboda su bi su su tafi da su. Suna suka shirya adda kuma suna marin su da adda.
Yanzu kasancewa iyalanka suna cikin daji.
Suna cikin daji.
Wani hali kuke ciki a gidan nan?
Yanzu halin da muke ciki sai dai zama haƙuri kawai. Sai dai zama haƙuri.
Kamar ya yanayin waɗanda suka gurin su a can, yanayin girman su da kuma yadda kake da su?
Dukkan su manya ne, sun kai wajen shekara 40 40, wata ma ta fi 40.
Akwai mai goyo cikin su da suka riƙe?
Yanzu akwai mai goyon jariri ma.
Suna yana can tare da
Ya can tare da ita, ko riga ma lokacin da tafi sun tafi shi ko riga babu.
Kamar watan shi nawa?
Zai kai kaman wata 3. Dama can sun taɓa kira na in ba su kuɗi, na ce ni ban da kuɗi, kuɗi na sana'a ne, na mutane ne. Kayan da aka san bashi nan sai mun bashi, sai an biya da ki kuɗin jama'an baku ba zai yiwu ba.
A iya cewa kamin wannan abun ya faru ne sun taɓa maka turo maka saƙo ne, kuma ya saƙon ya kasance?
Da suka taɓa kira na in ba su kuɗin, na ce ni ban da shi.
Kira ko saƙo ne suka turo?
Kira ne suka yi min a waya.
Kamar wani tsawon lokaci ne suka yi wannan kira?
Yanzu da kiran suka min a wayan nan zai kai kamar sati 3 ko 4. Ina neman gudunmawa, taimako, a taimaka min in ga iyalina a gidana.
To a cikin gidan akwai waɗanda wani ibtila'i ya faru da su da aka zo shiga cikin ɗaki, da yake gidan gidan yawa ne, da ita da mijinta suka shige cikin silin. Sunanta Hafsat. To mun zanta da ita, ita ma ta muna bayanin yadda suka ɓoye da ita da mijinta a cikin silin.
Mu farko da suka shigo mun ji suna dukan ƙofan can ne. Da muka ji suna dukan wancan ƙofa, he mijina sai ya tashi. Da ya tashi sai ya nufa bayi, sai ni ma he na bi shi. Sai muka hau saman silin. Da muka hau saman silin sai muka ɓuya. To ni na je gurin shiga ne sai suka ji motsi. Sai suka kama bubbuga nan wajen. Sai suke bincike a wancan akwatin. Daga nan ba abin da ya same mu.
Harbe harbin da suka yi bai same ku ba?
A'a, bai same mu ba, sai dai sun yi harbi.
To da cikin silin ɗin kuka tsaya ko tsallaka kuka yi?
A'a, muna cikin silin ɗin.
Yanzu yaya lafiya ke da na mai gida?
Lafiyan mu lau.
Amma wannan abun ya taɓa faruwa da ke ko shi ne na fari?
A'a, ni ya taɓa faruwa da ni tun amma tun a can garin mu.
Wane gari kenan?
Can Neja. Lokacin ina na dawo tallan abinci ne. Na dawo tallan abinci sai na kwanta, da na kwanta sai na ji an ce mu tashi mu je. Da muka tashi ina sha saurayin antin mu ne har na fara mishi masifa. Ashe ɓarayi ne. Sai suka kai mu can dauji satin mu 3. Da muka kama tafiya kwanan mu 3, kwanan mu 3, a na huɗun ne muka kai da daddare a ƙasa.
To kuɗi aka bayar aka karɓo ku lokacin?
Eh, kuɗi aka kai.
Muhammad Lawal shi ma mazauni ne a wannan gari na Sabon Gero da ke ƙaramar hukumar Chikun da ke nan jihar Kaduna, shine wanda aka kashe ma yaro ta hanyar harbi a shagon caji, shi ma ya muna bayani yadda ya samu labarin.
Yaro na ne aka ɗan kidnapping suka kashe shi, suka harbe shi. To yanda abin ya faru, mu ne muna gida misalin ƙarfe 12 haka na dare, sai muka ga yara sun shigo gida da gudu, sai muka ji harbi. Tun da lokacin ina zaune na ɗan yi abin nan haka, ina jan carbi, ina carbi, sai ji harbi. To na ɗauka ma masu lokacin 'yan fatirin, lokacin fatirin sun zo, mun ɗauka 'yan fatirin ne. Sai muka ƙara jin harbi, muka ƙara jin harbi. Yara suka shigo gida da gudu suka ce ai 'yan kidnapping ne suka shigo. To bayan an sun gama wannan magana, muna nan muna nan muna zaune muna zaune muna zaune, muka ƙara jin harbi, muka ƙara jin harbi dai, a'a, harbi ba ƙaƙƙautawa. To zuwa can yara suka ihu, 'yan kidnapping fa shigo, a fito, a fito, a kawo ɗauki, a kawo ɗauki, a kawo ɗauki, 'yan kidnapping ne, a kawo ɗauki. To jama'a ya ka fito, jama'a ka fito, aka taru a ƙofar gida. Shi yaro na ɗin wanda yake yana zaune a shago na caji. Zuwa aka ce aka shagon caji ai an yi da an buge shagon. Aka ce lika lika aka ce an kashe wane, ai an kashe Audu, an kashe Audu. Muka shiga na same shi ne yana kwance a cikin jini. Sun harbe shi, sun sare shi a hannu, sun harbe shi a kai. Kace to yanzu ya za a yi? To lokacin da ya ɗan sauran ɗan numfashi kaɗan kaɗan haka. Muka ce to yanzu za a sai mu nemi mashin a nufi asibiti. Muka samu mashin aka ɗauke shi muka nufi asibiti. Da mun kai ma cikin mun kai nan Unguwar Rimi kenan. Mun je police station muka kai report, suka ɗauke mu, muna cikin mun kai Unguwar Rimi. Kawai sai ba rai, ba rai.
Daga lokacin da abun ya faru zuwa yanzu akwai jami'an tsaron da suka zo duba abin da ya faru?
Babu. Babu.
Abu lokacin da ka je ka same shi a cikin jini, ya ka ji?
To ma kuma ai wannan ai sai dai ba sai dai kuka na kawai kama yi ba. Sai kuka na kama yi. Yaro lafiya lafiya, ba ciwon kai, ba ciwon kuma da ya same shi a cikin jini kawai. An harbe shi a kai, an sare shi a hannu. Musa an sallan isha.
Ya tafi, ya shiga wannan shagon. Tun daga nan shikenan, addu'ar mu da shi kenan.
Malam Idris Haruna shi ma na ɗaya daga cikin wanda aka tafi da 'yar shi a cikin wannan gari na Sabon Gero da ke ƙaramar hukumar Chikun. Shi ma ya bayyana yadda abin ya faru da shi da kuma kiransu da hukumomi domin su shiga cikin wannan lamari a dawo musu da 'ya'yansu.
To ita dai wannan yarinya nawa ne, ta je gidan Alhaji Ado don akwai wasu yara da suke kwana tare da su. Ikon Allah, ta je gidan da yake tsautsayi kawai sai ya rutsa da ita a ciki. Ina ganin za ta kai ko 13 ko 14.
To ya aka ka samu labari yadda abin ya faru?
To mu muna cikin gida dai muka ji harbi. Shi ne sai muka fito, sai bayan mun fito kenan sai jama'a ana faɗin cewa ai sun shiga gidan Alhaji Ado sun kwashi mata. To kuma na tabbatar da yarinyar tana gidan, sai aka ce kuma ai gaba ɗaya har da ita ma aka ɗauka.
To yanzu wani hali kuke ciki sakamakon rashin wannan yarinya?
To Yanzu dai muna cikin halin ya za mu yi. To mu dai muna kira da hukuma da su taimaka mana, don mu ba mu da wani abin da za mu iya yi sai ta ƙarfin Allah, ta ƙarfin hukuma. Shi ne muke so su taimake mu su ga sun dawo mana da yaran.
To al'umma dai labarin da muke samu lokacin wanda ake cewa an fasa shagon shi na caji, kamar su 'yan masu 'yan kidnapping ne suka shigo tun ana gobe za su shigo, suka kawo caji suna ta yawo a cikin garin da suka zo ɗaukar wayar su ne da bai buɗe ba, shine suka buɗe mashi wuta. Abu na biyu, kiran mu da hukumomi a yi ƙoƙari a magance wannan abin da yake faruwa na matsalar tsaro, musamman abin da ya shafi wannan New Millennium City da ke ƙaramar wato hukumar Chikun. Abin yana ta ƙamari. Mai girma gwamnan jihar Kaduna da gwamnatin tarayya, ya kamata ku shiga domin a yi maganin wannan abu. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.